Bismillahirrahmanirrahim. Nazneen, babi na 51. Sannan ba na son ya saka ki a ran shi, har ya kai ga ya kasa yin komai. Ki gaya wa duk wanda za ki gaya wa, ni nan na ishe ku daidai nake da ku. Wannan ya zama last warning da zan ƙara ganin ki a cikin motar mijina. Shiru tai tana kallon Nazneen, 'yar arniya kawai. Sannu 'yar musulma masu zuwa wurin boka da malam, waɗanda ba a karɓar ibadarsu na tsawon kwanaki 40. Balle kuma ita Haulatu har da kare aka yi asiri, shi ya sa kika yi ta bin maza suna latsa ki. Ki gode wa Allah Fafa bai yi da 'yar wani ba, shegiya mai kama da zogale, da sun mun daga-daga da ke. Ki san sabo da maza jari ne, wuce kafin na caka kanki da ƙasa. Kasa magana ta yi ta wuce tana waiwayen Nazneen. Tabbas rayuwar nan babu wanda ya gaya mata magana sai Nazneen. Tana zaune Saif ya ƙaraso wurin. Zama ya yi tare da riƙe kunnenta. Sake mun kunnena. Ka faɗi abin da ya kawo ka, domin banza ba ta kai zomo kasuwa. Uban me ya sa kika dame ni? Dama an gaya min ke mayya ce. Eh, ni mayya ce, shi ya sa na kama kurwarka. Ta faɗa tana kallon shi, kafin ta sake mishi murmushin takaici. Ina jin ka. Na zo ne ku gaya wa mutane ba ki so na, domin ni matata nake so. Na yi na yi na gaya wa Abba na ba na son ki na kasa. Idan akwai abin da kika yi min ki kwance. Gyara riƙe hijabi ta yi ta kalli gefen kunnen shi na dama, sannan ta kalli gefen kunnen shi na hagu ta ce mishi, Allah ya baka lafiya. Ka yawaita azkar safe da maraice. Daga haka ta wuce za ta bar wurin ya riƙo hannunta ya dawo da ita. Kin ga na yi miki kama da sakarai ne? Ba kai kama da shi ba, amma kuma Sayyadi ka yi kama da wanda bai da aikin yi ne. Ya taho domin na je na ce ya fasa aurena. Yo ko wuƙa ka saka min a wuya ai sai dai ka yanka ni, amma ban isa ba. Ƙura mata idanu ya yi domin yacce ta yi maganar ma, amma ban isa ba, da wani shegen shagwaɓa ta yi shi. Ke hauka kike yi ne da kika gaya min magana? A'a, daga turu nake, shi ya sa nake faɗar duk abin da ya fito bakina. Amma ai maganar hauka duk bata taso ba. Wai ina wasa da ke? Ya daka mata tsawa. Wani irin faɗawa kan shi ta yi tare da ɓoye fuskarta a jikin shi na tsawon minti 3 kafin ta ɗago tana ƙyalƙyalewa da dariya. Ta ce mishi, a to, gara na koyi yacce ake jin tsoro, sannan na gaya maka wani abu, ni ba zan taɓa faɗar ba na son ka ba, kuma dole ka auri 'yar ƙwaila ƙatoto mijin ƙwaila. Tana faɗar haka ta sunkuci yaron sai da ta kusan isa cikin gidan. Ta juya ta sake mishi murmushin mugunta, sannan ta wuce cikin gidan. Wannan shi ne faɗan da ya fi ƙarfinka, mai da shi wasa. Saif ma wannan karon an tashi wasan 0-2, bai ma san meye ma'anar murmushin da ta yi mishi ba. Haka ya ja motar shi ya yi gida. Tun da Gimbi ta ga har bokanta ya kusan rasa madubin ikon shi, bata kuma yarda ta neme shi ba, amma zuciyarta yana a zalzalarta. Har ta shiga ɗakinta domin duba madubin ta ji dirin motar shi. Da sauri ta fito tana mai tarar shi a ƙofar falon gidan. Wani irin ƙamshi mai bala'in daɗi da ɗaukar hankali ya daki hancinta. Ƙura mishi idanu ta kafin ta ce mishi, ka je wurin yarinyar nan ce? A'a, me kika gani? Saif, ba yau na san ka ba. Sannan ba ka cikin mutanen da suke neman matan banza. A ina ka samu wannan ƙamshin? Ware idanuwan shi sai lokacin ya fahimci ƙamshin da yake a jikin wancan yarinyar ya ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya furta kenan a ƙasar ran shi. Kin ga wani abu ya faru shi ya sa, amma kin san ba na bin mata ko? To, ɗauki haka a matsayin accident. Zama ta yi ta fashe da kuka tana kuka tana ƙarawa. Don ka je wurin budurwarka sai ka zo min da ƙamshin turarenta? Wato ka nuna min. Wani irin shiru ta yi lokacin da ta hango shatin jan-baki a gefen hannun rigar shi da gefen kunnen shi na dama. Ka ce accident ne. Jan hannun shi ta yi har ɗakin shi tana tsayar da shi a gaban madubi. Sake baki yayi yana kallon ikon Allah. Amma tun da Ummi ta haife shi bai taɓa ganin munafuka irin Nazneen ba. Wani irin kuka take tana ƙara kuka. Bata taɓa ɗaukar Saif zai iya neman mace a waje ba. Ta zata yacce ta san shi da haƙuri haka yake da haƙurin. Amma ina, ashe bai da wannan haƙurin. Asalin shi kura ne da fatar akuya. Fita ta yi da sauri domin ta fahimci bai da abin cewa. Haka ya shiga ɗakinta ta rufe ƙofa, tare da ɗauko madubinta. Shafawa ta yi ta kira boka. Boka, ina cikin tashin hankali. Murmushi ya yi ya ce mata, mijinki ya haɗu da Iblishiya. Duk shaiɗanun da na tura su yi mata aiki tsoron tunkarar ta suke. Sannan ta ɓullo miki ta yacce baki zata ba.
Domin matuƙar zai je za ta yi ta tura miki da saƙon ban mamaki. Boka a kashe ta, ta faɗa tana kuka. Ba za ta kasu ba, domin ba irin sauran matan ba ne. Shi ne dai za mu ƙara cusa mishi ƙiyayyarta. Ya zan yi to? Dariya ya yi ya ce mata, a inda kike ajiye madubin akwai saƙo zan ajiye miki. Wannan shi ne kawai abin da zan iya yi miki. Bayan nan kada ki sake a san da ajiyar. Ki san yacce za ki nemi inda ake kwana ana girki, a nan za a saka miki. Insha Allah. Tsanarta sai duniya ya tabbatar Saifullahi Khalid ba ya ƙaunar yarinyar. Kamar ta kwanta ya bi ta kanta ta yi ta godiya, sannan ta ajiye madubin ta koma bakin gadonta, tana wani irin kuka mai bala'in shiga kai. Duk yacce ya so tare Saif sai da ya ƙwace mata, asali ma kamar ba don ita ɗaya aka yi shi ba, domin tana da yaƙinin Saif ya fi ƙarfinta. Wannan masifar da me ya yi kama? A ce daga wannan sai wannan. Za ta ga yacce yarinyar za ta shigo idan shi mai gidan ba ya ƙaunar ta. Tabbas, ta wurgi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, ta kaɗo su, ta saka su a kwana, ta kuma hana yin biyayya ga iyayen shi, sannan matar ba za ta jima ba za ta mutu, an gama kes. Banɗaki ya tashi ya shiga, ya yi ta goge jan-bakin da ta saka mishi, kamar ya yi hauka. Bai san lokacin da ya kai wa madubin banɗakin naushi ba, sai da ya fashe haka ya cire rigar shi ya cillar a cikin washing machine. Idan ya kuma haɗuwa da 'yar banza sai ya zane ta, domin kuwa ta kai shi maƙura. Yana gamawa ya koma wurin Gimbi, ya yi bugun duniyar nan amma ta ƙi ta buɗe ƙofar, sai kuka take kamar ranta zai fita. Bai taɓa da na sanin zuwa wurin Nazarin ba sai yau. Ita kuma ta yi haka ne kawai domin ta ɗaga mishi hankali, kuma ta yi sa'ar ɗaga mishi hankalin, sai ga shi kamar ya faɗo ɗakin. Ummi ƙafarta za a ce da sauƙi kenan, sai dai babu batun tafiya, domin kuwa ƙafa ya zama kamar wani randa. Haka ya sa baki ɗaya aka fara tunanin dawo da ita, ana fatan sauƙi daga Jalla Wa'azzam, kuma suka fara shirin dawowa da ita. Alhaji Mansur bai gaya musu komai akan auren Saif ba, ya fi son su zo a yi magana ɗaya. Sati 2 a tsakani suka dawo har da Jadda, domin gani take kamar 'yarta ba za ta samu lafiya ba. Kwananta 2 da dawowa Gimbi ta shigo gidan, tana zuwa idanuwanta ya sauka kan ƙafar Ummi. Babu ko ɗigon tausayin Ummi haka ta yi mata sannu. Ta ɗan zauna kafin ta ce mata sai an jima. Ita kan tana fama da kanta ba ta wani damu da zuwan ko tafiyar Gimbi ba, ita dai ciwonta ya ishe ta, kuma tana ji a jikinta don haka ba ta saka wani a lissafinta ba. Dawowar Ummi da kwanaki mahaifin Nasif da wasu daga cikin danginsu suka taho aka nema wa Nasif auren Amra, auren da iyayen suka yi na'am da shi, kuma aka amsa hannu bibbiyu, domin dukkaninsu iyayensu manya ne, musamman ita Amra da baffanta ne ya tsaya a kan komai. An yi haka da kwanaki Tahir shi ma ya bar Maiduguri, ya zo har Abuja ya ga Munayya. Suna zaune aka dawo da Nazneen daga makaranta, wato a duniyar babu 'yar ghetto area irin Nazneen, bayan tana goye da jakar makarantarta, wuyanta ɗauke da lunch flask ɗinta, hannunta ɗaya riƙe yake da ice cream, hijabinta kuwa fari ne tas, amma akwai ɗigon manja da idon barkono. Kallo ɗaya Tahir ya yi mata ya ce mata matar malam. Murmushi ta sai da haƙoranta suka bayyana ta ce mishi, Dr. Yaya Tahir zaman me kake? Ina jiran Munayya ne. Murmushi ta yi ta ce mishi, za ta fito ai. Ta nufi cikin gidan da gudu, da idanu ya raka ta. Har yau yana son ta sai dai matsalar cikin gidan ya sa ya haƙura, amma ba wai don yana da niyyar haka ba ne. Ya dai san in na yau ta saka mutum a gaba, sai yadda ƙarfinta ya ƙare. Tana shiga cikin gidan a falo ta same su baki ɗaya, domin sun riga ta tasowa. Munayya ba ke Yaya Tahir yake jira ba? Ke ki je mana, ni ai na tsayar da Tahir. Kika sake ya haɗu da wata yarinya nan kusa abin da Momi ta yi domin rayuwarta ya lalace zai fara aiki a kanki. Ki tambaye ta har Alƙaleri suka tafi aka yi mata aikin da zan bi maza, ita kuma 10 aka yi mata wanda zan yi sata. Aka ce ta saka a sabon kabari. Ta gaya mata abin da suka aikata. Ai kuwa baki ɗaya yaran suka duba Hajiya Haulatu idanu. Ƙarya ne fa take ba ƙarya ba ne. Tun da kaf gidan Malam satar da Nazifa take yi babu mai tunanin da yake yi. Daga haka Munayya ta dawo ɗakin Nazneen ta samu. Tana cire kayanta tare da cin abin da ta zo da shi, domin bakinta baya hutawa da ciye-ciye. Don Allah da gaske bin maza da na fara yana da nasaba da abin da Momi ta yi?
Kallon rainin hankali ta yi mata kafin ta ce mata, "A'a, hala sharri na yi mata, don Allah ki gaya min gaskiya. Hala ƙarya zan yi miki. Satar da Nazifa take yi kin yi tunani mai hankali zai iya ne? Abin da suka so na zama ya dawo kanku. Ruwanki ki gane cewa gata Papa ya yi miki da ya nema miki miji irin Saif, duk da akwai hatsari a haɗin, amma ba kowacce mace ke samun wannan damar ba. Kika ce ba ki son shi bai yi fushi ba. Ya nema miki Tahir don kada ya bar ki a gida ki ƙara lalacewa, amma kike neman wofantar da shi. Akwai yarinyar da take son shi, sunanta Queens, ubanta babban ɗan kasuwa ne a Maiduguri. Wallahi kika yi sake ya samu Papa da sunan ya haƙura da ke, haka za ki gama rayuwarki. Abin da Momi ta shuka yana dawo miki ɗaya bayan ɗaya." Daga haka ta wuce banɗaki ta yi alwala sannan ta zo ta gabatar da sallah, har lokacin Munayya tana tsaye. Fitowa ta yi ta ce mata, "Kina wasa da damarki? Tahir ba abin wulaƙantawa ba ne na gaya miki." Ta nufi kicin daga ita sai gajeren wando da bes, don ta cire rigar ta watsar. Tana sallama ta ajiye riga da hijabin. Tana wucewa kicin ta samu kukunsu yana shirin abincin dare. Wucewa ta yi ta ɗauki kayan girki domin kuwa ba ta cin abincin gidan. Ta ɗauki abubuwan buƙata. Tun ranar da aka yi wani tuwon shinkafa bai mata ba. Ta yi magana Hajiya Haulatu da Innayo suka ce, idan bai mata ba ta shiga ta ɗaura nata. Ta yi zuciya ta tashi a kan tebul ɗin. Yana tsaye ta ga tana haɗa wannan sauke wannan ɗaura wannan. Ba ta tashi ba sai da ta haɗa abinci kala uku. Wannan ta juye a ƙananan kwanuka ta nufi waje da su. Ko da ta fito ta zauna tana fara ci, ba ta ga Munayya ba. Ta fahimci ta tafi wurin Tahir. "Bitch," ta furta tana cin abinci. Tana zaune mutanenta suka zo suka fara cin abincin tana kallon su. Yau ba ta jin yin magana ne shi ya sa ba ta kula su ba. Tana gamawa ta nufi ɗakin Innayo tana jin yacce take waya da Hajiya Goma. "Ke dai Innayo ba ki da matsala. Goma da ta ce kina musu baƙin ciki don ɗanki ya samu matsayin mataimakin shugaban ƙasa, shi ya sa kika ƙi zaman Bauchi kin biyo raɓa da Naira, shi ne take kawo miki gulmar Umma. Wallahi sai na gaya wa Umma. Kuma Hajiya Goma da kike maganar Umma ita ma ta tare Abuja, ke ma ai saboda munafuncin ki ya sa aka hana ki zuwa, shi ne kuke zargin ta ke da Innayo. Ba ku ji daɗin ku ba. To wallahi idan ba ku daina ba sai na saka kunamar can ta harbe ki. Ta nuna mata wata ƙatuwar kunama. Da sauri ta ajiye wayar ta buga wa Nazanin harara. Ita ma ta yi mata idanuwanta suka yi wani irin fitowa. Rufe idanu Innayo ta yi tana faɗin, "Ya isa haka don Allah." Gyara zama ta yi tana kallon Innayo. "Babu ruwanki da Tahir da Munayya. Wallahi kika saka wani abu ya faru da neman su, sai an yi bikin kina kwance, sai an ɗaga ki an kwantar da ke. Sannan ina son ki sani Papa zai yi aure zai dawo da mamata." Ware idanu ta yi cikin tashin hankali. Arniyar zai dawo da ita? Girgiza kai ta yi ta ce mata, "Kika ƙara ce mata arniya sai na shaƙe ki kin mutu mun huta da jarabarki." Natsuwa ta yi tana kallon ƙasa. Nazanin ta shiga yi mata bayani da neman saninta, domin kuwa tsaf za ta cinye Innayo. Haka ya sa baki ɗaya ta natsu sannan da ta gama yi mata maganar ta ce mata, "Uwata za ta zo kuma za ta zauna da ɗanki, ko kuma na saka aljanu su ɗauke ki zuwa duniyar aljanu, a kai ki can ki zauna saboda za ki dame mu." Nazneen, Munayya ta kira sunanta. Juyawa ta yi ta kalle ta sannan ta miƙe tana mai tambayar ta, "Lafiya? Mu je don Allah ki yi mishi bayani. Wallahi ban taɓa kwanciya da namiji ba. Wai bai yarda ban taɓa lalata ba." Naɗe hannu ta yi a ƙirji ta ce mata, "Kin fahimci abin da nake nufi?" Murmushi ta yi ta ce mata, "Mu je." Ɗaki ta shiga ta ɗauki hijabinta tana tambayar ta, "Mai ya kawo zancen?" "Dama kawai na ce mishi ni na fi ƙarfin." "Ya miki kyau?" Suka fita. Kallon shi ta yi yana ƙoƙarin shiga cikin motar shi. Dakta ta kira shi sannan ta ce mata, "Je ki abinki." Ta shiga motar tana kallon shi. "Mai yasa ka gaya mata haka? Ni za ta kalla ta ce na zo ne don arzikinsu, kuma sai ka biye mata? Mace fa kuma kada ka manta ƙanwarka ce fa." Ta faɗa a shagwaɓe kamar za ta yi kuka. "Na gaya mata ne ta gane zan yi wani auren, domin ba ita ɗaya zan zauna da ita ba. Sannan ta gama raba kanta ga mutane. Ta sani babu namijin da zai aure ta da wannan abin da ta yi, domin akwai wasu da suka ajiye hotonta a shafin intanet. Mai yasa ba za a goge ba? Abbanku ya san da haka domin shi ya fara gaya min. Da za ta zo tana min iya yi. Amma bai dace ka gaya mata ba. Na san cewa kai ma ranka bai maka ba.
Amma ka sani tana da haƙƙi a kanka, ka kare mutuncinta. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta.